Mu ba mu ji wani abu ɗaya ba da ya kwantar ma jama'a hankali. Ba mu ji wani abu ɗaya ba da ya gaya ma 'yan ƙasa me shugaban ƙasa zai yi ya yi maganin wannan ƙorafe-ƙorafe da ba ma matasa ba duk ƙasa suke da shi. Yunwa na ƙasa, cire tallafin mai, wato za a ci gaba da yadda ake za a biya mai, za a ci gaba da yadda naira ta ɓarɓare, za a ci gaba da tsadar rayuwa. Shugaban ƙasa dole.
Amma shi shugaba Tinubu ya yi magana cewa ya umarci jami'an tsaro su yi aikin su bilhaƙi da gaskiya, wato cikin ƙwarewa da bisa yarjejeniyoyi da Najeriya ta sanya na kare haƙƙin ɗan adam da wato na ƙetare.
To ya tsawata musu da suka kashe mutane, da suka kashe mana matasa? Ya tsawata musu? Muna gani, ai mun ga video clips. Akwai ma wani ɗan sanda za mu nemo kowane ne, yana ta yawo da wani rawani yana ta harbin yara. Ya tsawata musu?
Jami'an tsaron ya kamata a ce su kare kansu ta amfani da abubuwa haka, baka tunanin misali ko kuskure ne ko kuma ma zarge-zargen ma dai tukuna sai an bincika?
Ai babu wani waye attacking ɗinsu, ba kamar lokacin 'yan SARS ba ne da aka je ana kakkashe su. Shi kuma President Bola Ahmed Tinubu da ya fito ya zanga-zanga, da ya zanga-zanga 13 lokacin na da ya ma Abacha, wa ya harbe shi lokacin ma soja kenan. Da ya zanga-zanga, da ya ma Jonathan zanga-zanga, wa ya fito ya harbe mutanen da ya fito ma zanga-zanga?
Tarzomar da ta biyo bayan zanga-zangar a wasu wurare ta kai ga rundunar sojin Najeriya ma tana cewar a fa bi a hankali, a mutunta dokoki, kar a tada yamutsi, domin idan har wato abin ya kamari za ta iya kawo agaji.
General CG Musa ina girmama shi sosai, soja ne sosai, kuma na san yana daraja aikin shi na soja da al'umma, amma ya bar magana siyasa, ya ja baya, ya bar 'yan siyasa su gyara ɓannan da suka yi. Ba shi zai zo ya ce ba eh shugaban ƙasa ya yi kaza, ba aikin shi ba ne, ba aikin shi ba ne. In fa ba ma mu son mu ga wani soja yana magana yanzu. 'Yan siyasa, ministocin tsaro da ministan 'yan sanda da president su ya kamata su yi ma al'umma magana, su muka zaɓa ba soja ba. Yanzu sojoji za su yi aikin 'yan siyasa, 'yan siyasa sun yi ɓarna, sojoji za su zo suna ta ba da bayani, ba aikin soja ba ne. Kuma gwamnati ta rage almubazzaranci. Babu yadda za a yi a ce mutane na yunwa. Shugaban ƙasa ka sani, ka je kai wata titi, ka je kai wani titi Kalaba zuwa Lagos, ka kashe triliyan wurin 16, triliyan wurin 16, ana yunwa. Ka sai jirage, ka gina mataimakin ka jirage, gidan da zai shiga, ka tafarin gidan zai shiga, ka yi sai manyan motoci, ka yi abin nan, sannan ka zo kana ce mutane don Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri.
Da fara zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa da rashin tsaro a sassan Najeriya, shugaba Tinubu ya fito ya yi wa ƙasa jawabi, jawabin da wasu ke bayyana ra'ayoyi mabambanta. To domin jin fashin baƙi da ma fahimta a kan wannan jawabi, muna tare da Farfesa Usman Yusuf, ɗaya daga cikin dattijan Arewa da suka fitar da sanarwa kwana ɗaya kafin ita wannan zanga-zanga cewa suna tare da matasa, wato suna goyon bayan a yi zanga-zanga ta cikin lumana. Farfesa, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Malam Zaharaddin, barka da yau.
Ya ka kalli jawabin nan na shugaba Tinubu?
Eh, na saurari jawabin sosai, amma in gaya maka ni ban ji komi ba wanda ya amsa duk abin da ya sa matasan nan masu zanga-zanga suka fito. Bai ce komi ba, magana ce kawai ta siyasa. Wato wannan jawabin kamar jawabin da ya kamata ya ba da ne lokacin da gwamnatin shi ta cika shekara ɗaya, wanda bai fito ya ba da ba. Ya fito ne kawai yana buga ƙirji yana cewa sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, amma bai ce komi ba batun me yasa matasan nan suka fito zanga-zanga. Abin da yasa suka fito zanga-zanga shine tsadar rayuwa. Me ya haddasa wannan tsadar rayuwa? Abin da ya haddasa wannan tsadar rayuwa, cire tallafin man fetur da ya yi. Ran da aka rantsar da shi bai duba komi ba, bai tambayi kowa ba, bai tuntuɓi kowa ba, ya cire.
Menene kai misali kake ganin ya kamata a ce ya fito daga bakin shugaban?
Ai dalili, to na gaya maka dalilin da ya kawo duk wannan tsadar rayuwar da yunwa da ke ƙasa. Kuma gwamnati, in gwamnati mai ji ce, ai al'umma ake mulka ko?
Ba kai za ka zauna ba ka ce sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. In duk abin da ka kawo a shugabanci yana kawo ma mutane wahala, ai dole ka duba ka canza. Maimakon ka duba ka dawo mana mutane na wahala, an kashe yara, an kashe matasa. Ka fito ka ce mana eh, za a ci gaba, za a ci gaba, za a ci gaba, ga dalilin da kai kaza, dalilin da kai kaza. Duk dalilin da kake da shi bai da wani amfani ga al'umma, tunda ya kawo ma al'umma yunwa. Ni na gani a ƙasar nan cikin wannan shekara ɗaya ba mu taɓa ganin yunwan da aka samu ba, don sa mana ita aka yi. Babu yaƙi, babu fari, alhamdulillah ana ta ruwa yanzu, damina alhamdulillahi. Amma tattalin abin da ka yi, tsarin da ka kawo mana, shugaba Bola Ahmed Tinubu shi ya kawo wannan masifar. Sannan ka dawo mana bayan matasa sun fito suna zanga-zanga, zanga-zangar da kundin tsarin mulki ya ba su damar su yi, wanda an kashe mana su. Sannan ka fito ka ce eh, ka yi kaza, za a yi kaza, ga dalilin da aka yi kaza. Ni ban ga wannan amfanin wannan jawabi da ya ma ƙasa ba. Wato jawabi ne kaman bai yi nadama ba, bai yi nadama ba cewa duk abin da ya haddasa abin da aka yi yanzu shine dalilin da ya cire tallafin man nan, kuma da rashin jin al'umma. Kuma bai yi ma nadama ba cewa an kashe mutane, bai yi nadama ba cewa eh, ga abin da zan canza, ga abin da zan canza, ga abin da zan canza, babu canji ko ɗaya da zai sake.
Amma kana maganar cewa bai yi nadamar ba an kashe mutane ba, amma abin farko da ya fara nuna cewa shine yana ta'aziyya, yana alhini, ya yi magana ya ce a cikin alhini.
Saboda haka Ya magana cikin alhini, wa suka kashe yaran na? Ai ba su suka kashe kansu ba. Jami'an tsaron da gwamnatin tarayya ta tura shi yasa suka kashe yaran nan. Me yasa jami'an tsaro za su shiga taro su je da bullet da ke kashe mutane? Ai akwai bullet da ake kira blank, shi ake shiga in ana wannan taron zanga-zanga. Amma sun je suna watsa tiyaga, suna harbar live bullets, ana kashe yara. Ai ba yara su suka kashe kansu ba, jami'an tsaro suka kashe su. Kuma jami'an tsaro gwamnatin shi ce, gwamnatin shi ce, kuma ba za mu yadda ba ana kashe mana yara. Yara sun fito, matasa sun fito su yi abin da kundin tsarin mulki ya ba su yanci su yi, su nuna ma gwamnati cewa abubuwan da gwamnati take yi babu kyau, bai kamata ba. Kuma wannan suna da yanci, kuma ya sani. Saboda haka abun farko da zai magana kenan, ya ce eh, an yi, kuma ya yi nadama, kuma bai ji daɗi ba, kuma muna son gwamnatin tarayya ta ɗauki alhakin da biyan diyya da duk waɗanda aka kashe, da kuma duk kayan da aka ɓata, da kuma duk komi da aka kwashe a shaguna. Ka a ce mana eh, ai masu zanga-zangan ne suka yi. Me yasa gwamnati jami'an tsaro ba su ba su kariya ba? Ai aikin jami'an tsaro ne su ba su kariya. Kuma muna jin labari cewa gwamnati, wasu gwamnoni sun tura wannan 'yan daba. Kowa ya tashi da safe ya ji shugaban ƙasa zai yi magana. Ƙasa ta rikice, an kashe yara, an kashe matasa, ƙasa ta rikice, ana ta zanga-zanga. Shugaban ƙasa shine shugaba, zai fito ya ma jama'a bayani da zai kwantar ma jama'a da hankali. Amma wannan awa ɗaya ɓata lokaci ne kawai. Mu ba mu ji wani abu ɗaya ba da ya kwantar ma jama'a hankali. Ba mu ji wani abu ɗaya ba da ya gaya ma 'yan ƙasa me shugaban ƙasa zai yi ya yi maganin wannan ƙorafe-ƙorafe da ba ma matasa ba duk ƙasa suke da shi. Yunwa na ƙasa, cire tallafin mai, wato za a ci gaba da yadda ake za a biya mai, za a ci gaba da yadda naira ta ɓarɓare, za a ci gaba da tsadar rayuwa. Sai kawai yana faɗin cewa eh, ya ƙara kuɗin albashin ma'aikata daga 30 zuwa 70. To ai 70 ɗin nan bata kai ma 30 ɗin wanda President Muhammadu Buhari ko President Jonathan ko President Obasanjo ya ba da ba. In ka je kasuwa ba ta da wani amfani. Kawai wannan awa ɗaya ne kawai ya fito yana ta kurara kan shi cewa ya yi kaza, ya yi kaza. Kamar ma san mutanen shi ba su gaya mashi gaskiyar abin da ƙasa take ciki, ko gaskiyar wahalar da jama'a suke ciki, ko waɗanda ma aka kashe, ko gaskiyar dalilin da yaran nan da matasan nan suka fito. Abin takaici ne, gaskiya abin takaici ne, abin ɓata lokaci. Shugaban ƙasa dole.
Amma shi shugaba Tinubu ya yi magana cewa ya umarci jami'an tsaro su yi aikin su bilhaƙi da gaskiya, wato cikin ƙwarewa da bisa yarjejeniyoyi da Najeriya ta sanya na kare haƙƙin ɗan adam da wato na ƙetare.
To ya tsawata musu da suka kashe mutane, da suka kashe mana matasa? Ya tsawata musu?
Muna gani, ai mun ga video clips. Akwai ma wani ɗan sanda, za mu nemo kowane ne, yana ta yawo da wani rawani yana ta harbin yara. Ya tsawata musu? Ai wannan duk duniya ba haka ake ba. Ba za ka shiga inda taro yake ba, taron jama'a, ka je da live bullet kana harbi ko tear gas. Tafiya kawai suke, muna gani ana watsa musu tear gas.
Jami'an tsaron ya kamata a ce su kare kansu ta amfani da abubuwa haka. Baka tunanin misali ko kuskure ne ko kuma ma zarge-zargen ma dai tukunna sai an bincika?
Ai babu wani waye attacking ɗinsu ba, kamar lokacin EndSARS ba ne da aka je ana kakkashe su. Shi kuma President Bola Ahmed Tinubu da ya fito ya zanga-zanga, da ya zanga-zanga 13 lokacin na da ya ma Abacha, wa ya harbe shi lokacin ma soja kenan? Da ya zanga-zanga, da ya ma Jonathan zanga-zanga, wa ya fito ya harbe mutanen da ya fito ma zanga-zanga? Saboda haka ya kamata ya tsawata, ya kamata ya tara 'yan sandan shi da sojojin shi, ya ce ba haka demokrasiya ya gada ba. Dole a ban mutane su je su yi zanga-zanga ta lumana, kuma ban ga yadda dalilin zaka harbi mutane ba. In yara an biyo ka da yawa, ka ja baya, amma wani harbi da jefa tear gas bai da wani amfani. Kuma
To tarzomar da ta biyo bayan zanga-zangar a wasu wurare ta kai ga rundunar sojin Najeriya ma tana cewar a fa bi a hankali, a mutunta dokoki, kar a tada yamutsi, domin idan har wato abin ya kamari za ta iya kawo agaji.
Ya, ni kuma abin ya bani mamaki da na ga babban hafsan soja na ƙasa General CG Musa ya fito yana magana. Kuma maganganun shi sai ya zama kamar ɗan siyasa. Yana ta cewa a ba shugaban ƙasa lokaci ya yi aiki. Wa ya sa shi? Wannan ba aikin soja ba ne. Wannan maganar siyasa ce. Soja ya kaka ka koma baya a demokrasiyya. Shugabanninka zaɓaɓɓu su baka oda ka je kai aiki. Ba mu son mu ga soja ya fito yana magana, ba aikin shi ba ne. Ba aikin shi ba ne. Ina ministocin tsaro, babba da ƙarami? Ina ministan police? Su ya kamata su yi ma al'umma magana a demokrasi, ba IG ba, ba General CG Musa ba. Abinda nake gaya mu soja, wato suna cikin kalilan yanzu ma'aikatu da jama'a da mutane suke ganin kimarsu a ƙasar nan. In suka fara magana siyasa, ana magana, mutane za su ga kamar suna bin azzaluman 'yan siyasa. Su yi hattara, su ja baya, su yi shiru. In an ba su oda su je su yi oda, kuma ba a ba su odar da za su je su harbi mutane. Su ma sun san wannan ba za su bi wannan odar ba. Ko? Saboda haka General CG Musa ina girmama shi sosai, soja ne sosai, kuma na san yana daraja aikin shi na soja da al'umma, amma ya bar magana siyasa, ya ja baya, ya bar 'yan siyasa su gyara ɓannan da suka yi. Ba shi zai zo ya ce ba shugaban ƙasa ya yi kaza, ba aikin shi ba ne, ba aikin shi ba ne. In fa ba ma mu son mu ga wani soja yana magana yanzu. 'Yan siyasa, ministocin tsaro da ministan 'yan sanda da president su ya kamata su yi ma al'umma magana, su muka zaɓa, ba soja ba.
To amma misali Farfesa, kamar idan ya kasance a halin da ake ciki zanga-zangar nan, tarzomar da ta fara bulla a wasu wurare, akwai buƙatar tana nema ta ƙara wa jami'an tsaron Najeriya wani nauyi kan wanda suke na yaƙi da 'yan bindiga da sauran laifuka a sassa daban-daban. Baka ganin nauyi ya wajaba a kan su 'yan sandan ma da sojoji su fito su gaya wa jama'a cewa a kwantar da hankali, a kwantar da hankali, domin ma dai ma kada ma a kai ga ma jami'an tsaron nasu a wahalar da su?
Good. Dalili shine wai ba su ya kamata su yi ba. 'Yan siyasa ya kamata su fito su yi ma magana, su yi ma jama'a magana. Ina 'yan siyasan? Sun je sun ɓoye. Kamar yadda 'yan siyasa sun ɓoye malamai na musu magana, ko sarakuna na aikinsu. Yanzu sojoji za su yi aikin 'yan siyasa, 'yan siyasa sun yi ɓarna, sojoji za su zo suna ta ba da bayani, ba aikin soja ba ne. Wannan tarzomar da ake a cikin gida yanzu, yanzu ina aka samu sojoji, ina aka samu 'yan sanda? Duk ba mu da su da yawa. Inda ya kamata suke an ɗauko su daga Zamfara, daga Katsina, daga duk an kawo su yanzu cikin gari su yi abin nan. Wato an bar yanzu 'yan ta'adda suna can da tashin hankali. In aka ci gaba da wannan, to daji wa zai tsare mana daji? Tsoron kenan. Ana son a samu zaman lafiya, abin da muke zato cewa shugaban ƙasa da gwamnoni da ministoci da wayanda muka zaɓa, sanatoci da members na House of Reps sun koma Suna kwantar da hankalin jama'a. Aikin su kenan. Wato wannan tarzoma yanzu da take ciki a ja soja nan, har custom nake gani da immigration sun fito da bindigogin su suna abin nan. To bodojin mu wake wurin, dazukan mu wake kula da wurin? Tashin hankali kenan.
Kuma to amma me zai hana ku yi kira ga su masu zanga-zangar, misali cewa tunda abin zanga-zangar tarzomarta tana nema ta ɗora wa jami'an tsaro wani aiki babba, me zai hana kawai a haƙuri da zanga-zangar nan tunda shugaba Tinubu ya fito ya yi jawabi haka?
To ai wato a haƙura da zanga-zanga ko menene, wannan ya danganta ga shugabanci ne ai. Shugabanni suka sa aka yi wannan zanga-zanga, kuma shugabanni za su walwala wannan abun, su yi magana da jama'a za su gamsu. Ba ka fito ba an rubuta maka abu kawai kai magana, bayan wannan magana me kake, me gwamnoninka suke yi, me ministocinka da ka ba duk jihohi ina suke, suna nan Abuja? Ina 'yan majalisunmu duk suna nan kwance Abuja? Ba duk ya kamata ka gargaɗe su ba, duk su koma mazaɓar su je su ma mutane bayani, bayanin nan da kai ma jama'a. Yanzu wa ke jin turanci ko wa ke da wuta ma da zai zauna ya saurari abin da ya ce? Ka tura duk wa'anda ka ba matsayi da wa'anda mutane suka zaɓa su koma mazaɓar su su yi ma mutane bayani. Ba aikin soja ba ne. Kuma bari in gaya maka, Malam Zaharuddin, abin da na gani na wannan tarzoma na jami'an tsaro, akwai abu biyu ko uku, wasu sun faranta mani rai, wasu babu daɗi. Na farko shine abinda ya tada mutane hankali, wannan kashe-kashen da ake na matasa, da wani ɗan sanda da ke yawo yana harbi, kowa ya za a nemo shi. Na farko kenan. Na biyu, jefa tiya gas ɗin da suke, mutane na tafiya kawai a laluma suna abin nan ana jefa musu tiya gas. Har na Abuja na gani. Wannan ba aikin da ya kamata su yi ba kenan. Abin tashin tsoro, tashin hankali. Na farko, kana ji a Kano, akwai clip, muna ji a Kano, a Gombe, a Bauchi, a ina ne, jama'a suna cewa soja, soja ya dawo, soja ya dawo. Wannan abin tashin hankali ne. Wannan da tashin hankali. Cewa yanzu mutane, yara na cewa soja ya dawo, soja ya dawo, da tashin hankali. 'Yan siyasa ya kamata su zauna su yi tunani, mu ba mu son soja ya zo. Wa'anda muka zaɓa demokrasiya muke so a yi. Ba mu son soja ya zo, dole 'yan siyasa su tabbatar cewa sun koma sun yi ma jama'a aiki da zai hana wannan ma tunani.
Shi ma kamar jawabin shugaba Tinubu abin da ya gargaɗi 'yan siyasa kenan, da ma har ku da kuke cewa a ci gaba da zanga-zangan nan, cewa ku ba a hankali, a tsaya a wato a yi abin nan bilhaƙi da gaskiya, kada abin ya zo ya shafi ita ma dimokuraɗiyya gaba ɗaya.
To ai demokrasiya, mu mun riga mun ce ai demokrasiya kaman fulawa ce, sai ka bata ruwa, sai ka kula da ita. Wake bata ruwa, wake kula da ita? 'Yan siyasan suna mutane adalci, suna aikin da ya kamata. Me amfanin demokrasiya jama'a na mutuwa da yunwa? Me amfani? A gaya mana. Shugabanni suna almubazzaranci, shugabanni na sai ma kansu jiragen sama. Ya ce eh, ga abin da ya tara sakamakon wannan cire tallafi, ga kuɗin da ya tara, ga kaza ga kaza. Amma jama'a na tambaya, jama'a mu a ƙauye, a Faskari, a Katsina, a Sabuwa, a Maradun, me ya amfani wannan tara kuɗi? Su ya amfane su don mun ga ya sai ma kanshi jirage biyu, jiragen biyu sama guda biyu. An buga, an sai ma, an gyara mu shugaban, mataimakin shugaban ƙasa jirgi na biliyan. An ba gwamnoni kuɗi ninkin bilinkin.
Dama akan wannan maganar gwamnoni kuɗin nan, misali kamar a jawabin shi shugaba Tinubu din yana magana akan cewa cikin 'yan watannin da suka gabata gwamnatinsa wato ta ba wa jihohi 36 biliyan 70 domin ragewa talakawa wato raɗaɗin halin da ake ciki. Me zai hana la'akari da wannan a daina shi zargin shugaba Tinubu shi kaɗai misali?
Ƙwarai, ai shine shugaba, kuma yana da DSS, yana da intelligence, su zo su gaya mashi cewa kuɗin nan da na ba gwamnoni nan me suka yi ma al'umma? Me suka yi ma al'umma? Wato rashin basira ne, wato ka ɗauki kuɗi ka ba gwamnoni, duk mun sani. Ummul aba'isun wahalar da jama'a suke ciki duk gwamnoni ne. Dan rashin basira ko kuma dan siyasance sai ya ɗauki kuɗi ya ƙara miƙa ma gwamnati, ya ƙara miƙa ma gwamnoni. Kuɗin da ka miƙa musu da ina ya kai mutane? Shinkafar da ka ba su ina take?
Duk sun aje suna jira su ba 'yan siyasa. Haka za a ci gaba? So rashin basira ne, rashin sanin yadda al'amura suke a wurin jama'a, ka ɗauki kuɗi ka ƙara ba gwamnoni. Ai kamar ka sa ruwa ne a rariya. In ka san yadda za a yi, abin da ya kamata a yi, kana da ma'aikata. Inda ni ne shugaban ƙasa, ai ina da ma'aikata ta wannan tallafi ɗin nan, wanda aka yi ta sace-sacen nan. Ita za ka sa kuɗi abinci ka kai ma jihohi, ba gwamna za ka ba ba. Ka kai ma jihohi a tabbata an ba jama'a. Amma haka za a ci gaba kullum za a ta.
To yanzu mu kalli babban abin da na san watakila matasa suke mai da hankali a kai, zanga-zangan nan kwana 10 aka ce za a yi. A kwana na huɗu shugaba Tinubu ya fito ya yi jawabi, ya yi musu bayani akan dalilin da zai sa su ajiye zanga-zangan nan su zo ya tattauna da su. Shin a yanzu kana ganin akwai buƙatar su 'yan zanga-zanga su ci gaba da yin wannan zanga-zanga ta lumana, ko dai ya kamata a ce su koma su je su tattaunawa nan domin samun maslaha, musamman tunda zanga-zanga an gwada an gani a wasu wuraren ta zama tarzoma?
A to mu da tija mu huɗu da ni da Dr. Ardo da Hajiya Naja'atu Muhammad da Salihu Lukman, tun kafin a fara wannan zanga-zangar muka yi rubutu muka ce eh, mun goyi bayan matasa su yi, amma ga sharuɗa kuma ga abin da gwamnati ya kamata su yi ta yi. Abin da na farko na gwamnati cewa su nemi wayanda shugabannin 'yan zanga-zangar nan ta zauna da su, a yi lumana kan ma a yi zanga-zanga ta ce ta ji su. Ta ba su su yi su fito. Shugaban kasa, maimakon ka jira bayan kwana 4 a ganka ka fito Eagle Square, ruwa na bugun ka, kana matasa jawabi. Matasa za su fi ji, gwamnoni za su fi ji, maimakon a tura masa 'yan sanda ana kashe-kashe. Wato a ci gaba da zanga-zanga ko ka a ci gaba da zanga-zanga ba tawo ba ce, wannan ta gwamnati ce da al'umma da shugabannin wayannan 'yan zanga-zanga da matasan duka. Amma maganar da ta yi, ni ban ga maganar da ta yi ba za ta gyara komi. Gaskiya ban ji daɗin ta ba.
To yanzu a ƙarshe, Farfesa Usman Yusuf, mecece kake ganin maslaha gaba ɗaya?
Maslaha shine abubuwa ɗaya ko biyu. Shugaban ƙasa, ka san abin da ya kawo mutane azaban nan. Cire tallafin man nan da kai sadda aka rantsar da kai. Kuma duk wani zagaye-zagaye da aka yi, in ba a koma an waiwayi wannan cire tallafin mai ba, ba zai kawo komi ba. A ce an yi kaza, an ba wannan kuɗi, an yi kaza, duk wannan bai da wani amfani, talaka bai ga amfanin shi ba. A koma wurin cire tallafin man nan da aka yi, a dawo mana da tallafin mai. A cire wannan tsadar lantarki da aka sa mana. A inganta tsaro, manomanmu su koma gona. Sannan a ba su taki kyauta, amma a tsare su su yi gona, su yi abin nan, a samu abinci. Kuma gwamnati ta rage almubazzaranci. Babu yadda za a yi a ce mutane na yunwa. Shugaban ƙasa, ka sani, ka je kai wata titi, ka je kai wani titi Kalaba zuwa Lagos, ka kashe ciki trillion wurin 16, trillion wurin 16, ana yunwa. Ka sai jirage, ka gina ma kanka, ka gina ma mataimakinka jirage, gidan da zai shiga, ka ta fara gidan zai shiga, ka yi sai manyan motoci, ka yi abin nan, sannan ka zo kana ce mutane don Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Wani ɗan adam zai ji ka? Duka shugaban gwamnoninka, kuma kana da ministoci wurin yanzu ya kai 49 ko nawa ne kana da su. Dole a rage kuɗin da gwamnati ke kashewa, a maida wannan kuɗin wurin jama'a, a maida tallafin man nan, a kuma inganta tsaro, manomanmu su koma gona, su mana noma. Sannan wannan ƙarin kuɗin man da ƙarin kuɗi da aka yi na lantarki a cire shi. Wallahi in ba a yi wannan abubuwan ba, kawai zagaye-zagaye ake. Amma magana da President Bola Ahmed Tinubu bai kwantar man da rai ba, kuma in ka duba social media bai kwantar man da al'umma hankali ba. A ci gaba da magana, ya ci gaba da magana. Mu ƙasan nan tamu ce, abin da ƙasan nan ta yi mana babu ƙasar da ta taɓa yi mana. Muna son a zauna lafiya a ƙasan nan.
Amma zaman lafiya ba zai zaunu ba in akwai zalunci, kuma shugabanni na zalunci, kuma sojoji su ja baya, su ba 'yan siyasa su share wannan ɓannar da suka yi. Wannan ba aikin soja ba ne.